Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da faɗowar jirgin yaƙin Amurka wanda ya faɗo a kudancin California, ya kuma kama da wuta ya ƙone ƙurmus, duka ma'aikatan jirgin suka ce ga garin nan, wanda wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan musibu da asarori waɗanda suka faɗawa Amurka a wannan shekarar. Duba da kasancewar waɗanda aka rasa a cikin jirgin mutane ne masana yaƙi, masana tsaro da sauransu. Mutuwarsu a cikin wannan hatsari asara ce babba da Amurka ta tafka, sama da asarar da za a iya ƙiyastawa ta dukiya gaba da ƙimar kuɗin jirgin da aka rasa da abin da jirgin ya ƙunsa. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. B-52 Bomber, wannan shine sunan wannan jirgi. Jirgi ne da yake da tsohon tarihi, ya jima ƙwarai da gaske, kusan an samar da shi tun 1955, kaga yana da kimanin shekaru da 70, a shekara 71 kenan. Wanda wannan jirgi na B-52 yana cikin jirage waɗanda suke mafi jimawa a tarihin jiragen yaƙin Amurka, kuma har zuwa yanzu Amurka tana ji da shi, yana aiki na musamman wajen jigilar bama-bamai da kai hare-hare. Daga cikin aikin wannan jirgi, yana ɗaukar wato manyan bama-bamai da suke cin doguwar tazara, haka zalika bama-baman da suke wato me ake kiransu da suna, wato nuclear bombs, yana ɗaukar nauyin irin waɗannan bama-bamai, sai kuma missiles, wato makamai masu linzami waɗanda suke aiki da nukiliya. Duka jirgin B-52 yana iya ɗaukar waɗannan bama-baman masu matuƙar nauyi. Daga cikin aikin B-52, yana iya kai hari a gurare masu nisa ta hanyar harba bama-bamai, ko dai bama-baman nukiliya ko bama-bamai na makamai masu linzami masu aiki da nukiliya, ko kuma sauran bama-bamai na ɗabi'a da aka sani, yana iya kai hari. Sannan yana iya kai hari akan sansanoni na soji ya yi ɓanna ba tare da wato an iya nasarar harbo shi wannan jirgi a cikin sauƙi ba. Daga cikin aikin jirgin, yakan ɗauki tsawon lokaci yana aiki, yana iya kwashe kwanaki yana shawagi a sararin samaniya yana ɓarin wuta ba tare da ya buƙaci saukowa ba. Yana amfani da wato guzuri na tankar man fetur wacce ake amfani da ita a sararin samaniya. Duk wannan yana cikin wato ayyuka na shi B-52 wanda Amurka take ji da shi. Ta gwada amfani da wannan jirgi a ƙasashe da dama, da shi ta kai hare-hare a Iraki, da shi ta kai hare-hare a Afghanistan, sannan an ce a ma Iran a yanzu Amurka ɗin ta yi amfani da shi wannan jirgi, wallahu ta'ala a'lam. Ala ayyi halin, jirgin B-52 tsohon mayaƙin jirgi ne, jirgi ne da yake da matuƙar jarumta wanda Amurka take ji da shi matuƙa. To kuma sai gashi wannan jirgi ya faɗo. Ko da yake ba zai zama shi kaɗai ba ne, to amma dai faɗuwarsa ba shakka yana ɗaya daga cikin asarori manya da Amurka ta yi ta fuskar soji da ainihin tattalin arziki. Ya aka wannan jirgi ya faɗo? Zuwa yanzu ba wasu bayanai da suke faɗin takamaiman dalilin faɗuwar jirgin, sai dai kawai ana cewa ne ana gudanar da bincike a halin yanzu, an kafa kwamiti na musamman domin bincike akan musabbabin hatsarin jirgin daga nan zuwa wata 6. Jirgin na B-52 Bomber ya taso ne daga sansanin sojin Amurka mai suna Edward Air Force, wanda wani Edward Air Force ɗin wato sansanin soji ne da ke California wanda ya shahara wajen wato yin horo a cikin wannan filin jirgi. Ya shahara wajen kasancewarsa wajen horo ga sojoji waɗanda suke koyan tuƙin jirgin sama. Sannan guri ne da ake, saboda yana da dogayen hanyoyi ne da yawa, guri ne da wato ake jarraba dukkan wani gwaji na jiragen sama da sauransu. To a yanzu ma jirgin na B-52 Bomber ya tashi ne domin gwajin wasu na'urorin radar, na'urorin tsaron sararin samaniya waɗanda ake sa rai za a iya amfani da su wajen ba da tsaro. Wataƙila waɗannan na'urori da za a gwada, ko da ba don amfanin Amurka ba ne, ba zai wuce za a yi gwaji da su ba, za a yi gwajin su domin miƙa su ga Ukraine, kamar yadda Ukraine ɗin ta buƙaci haka, ko miƙa su ga Isra'ila. Ko ma menene, ko da Amurka ba za ta samar da waɗannan sababbin radar da take ƙirƙira don kariya gare ta ba, saboda nata sun wadace ta, to za ta buƙaci baiwa ƙawayenta ko yaranta da take mara musu baya, Ukraine da Isra'ila. Shi kansa wannan jirgi na B-52 yana aiki, yana da nasa radar ɗin, domin daga cikin aikinsa yana ba da tsaro An ce Amurka ta tanaji jirgin bayan da manufar kai hare-hare, akwai manufar tsaro. Ta yanda ana sa rai in aka harbo nukiliya, shi wannan jirgi yana ɗauke da nashi nukiliyan na musamman. Misali irin missiles ɗin da suke aiki da nukiliya, to yana ɗauke da shirin nasa missiles ɗin masu nukiliya waɗanda za su yi interception ɗin waɗannan nukiliya ɗin da za a harbo su lalata su. Ba ina nufin shi kansa makamin nukiliya ɗin ba, a'a, bama-baman da ake amfani da su a makamai masu linzami masu ƙunshe da sinadarai na nukiliya. Da haka yana da ƙarfin tasiri, Amurka tana ji da jirgin B-52 matuƙa. To wannan jirgi yana aikin horon gwada radar, wanda an ce ya tashi da misalin ƙarfe 11:20 daga sansanin sojin na Edwards. Bayan tashi ɗin da ƙanƙanin lokaci ne jirgin ya faɗo a kudancin California ba tare da ya yi wani nisa ba, jirgin ya faɗo. Dandanan hukumomin agaji suka garzaya domin kai ɗauki ga wato wannan jirgi, sai dai sun samu tuni jirgin ya kama da wuta. Bayan kamawarsa da wuta kuma babu damar a ƙarasa inda yake, domin duk wanda ya ƙarasa abin yana iya shafarsa kai tsaye, wanda bayan da aka iya matuƙa jirgin kimanin mutum takwas sun mutu. Bayan ƙoƙarin kashe gobara da aka yi, sun tabbatar da cewa ba za a samu kowane mutum ɗaya wanda yake da rai a cikin wannan jirgi ba. Kamar da bayanai ke faɗi, shi wannan jirgi yana ƙunshe ne da wasu daga cikin muhimman mutane a Amurka. Na ɗaya dai akwai jami'an soji na musamman, daga ciki akwai ma'aikatan gwamnati na fararen hula waɗanda sun haɗa da 'yan kwangila na gwamnati, waɗanda waɗannan 'yan kwangila ɗin 'yan kwangila ne waɗanda suka ƙware wajen shirya yaƙi, shirya dabarun yaƙi, da kuma ma'aikata na wato kamfanin Boeing na jiragen sama, wanda shine ya ƙirƙiri wannan jirgi. Kuma bayan tabbatuwar hatsarin, ya tabbatar da kamfanin na Boeing ya tabbatar da faruwar hatsarin gami da ainihin wato ɗaukar alƙawarin za a tallafawa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan jirgi. A taƙaice dai Amurka ta yi asarar jami'an soji da ma'aikata masana wajen shirya yaƙi da dabarun yaƙi da ainihin gudanar da radar da kuma wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati waɗanda suke a cikin wannan jirgi. Da haka wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan asarori wanda Amurka ta tafka a cikin wannan yaƙi. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan hatsarin ba shine karo na farko da irin wannan jirgin na wato B-55 ya yi hatsari, B-52 kai, B-52 bomber ya yi hatsari ba. An samu hatsarce-hatsarce da yawa, sai dai hatsari mafi tasiri wanda ya gabaci wannan hatsari guda biyu ne. Hatsari guda biyu ne. Na ɗaya akwai hatsarin da ya faru a 1982, 1982, wanda zuwa yanzu kaga kenan yana da kusan kimanin shekaru 40 da ɗoriya kenan da faruwar wannan hatsari, wanda ya faru ne a wani aiki na musamman na horo da jirgin yake gabatarwa a sansanin sojin sama na Mata da ke kusa da Sacramento. Shi ma wannan hatsarin babu wanda ya tsira, domin an ce ma'aikatan jirgin mutum tara ne a ciki, gaba ɗaya babu wanda ya rai, duka sun riga mu gidan gaskiya. Sai kuma hatsari na biyu wanda ya faru shekara ta 2008, inda shi ma ma'aikata mutum shida da ke cikin jirgin suka mutu yayin da jirgin ya faɗo a tekun Pacific a daidai lokacin da ake shirin gabatar da fareti na sojoji a cikin tekun. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan ya isa ya zama darasi ga Amerika, ya zama darasi ga sauran ƙasashen duniya. Ku duba irin shirin da aka yi wa wannan jirgi bayan shiri na faɗa na musamman da aka yi masa wajen kai hare-hare da ba da kariya ga waninsa, amma bai iya kare kansa ba. Yayin da ƙaddara ta bi ta kansa tare da dukkan wani shiri da ka sani wanda aka yi bashi na guzuri da zai hana shi hatsari, ko in hatsarin ya zo zai ainihin zo da sauƙi. To amma duk da haka, hakan bai hana jirgin ya faɗi ya ƙara faɗuwa. Wannan ya nuna cewa ainihin babu wanda ya isa ya samar da abin da zai zama wannan abin ya gagara ya faɗi ko ya gagara a kai masa hari sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Daga cikin darasin da Amurka za ta ɗauka, duk yanda ta kai da jin ƙarfin kimiyya, ta kai da ƙarfi a fasaha, ta kai da ƙarfin ci gaba, tana yin abu ne a bayan ƙaddarar Ubangiji. In Allah bai so ba za ta yi nasara ba. Duk waɗannan ƙere-ƙere da ake yi suke ganin cewa sun gagari duniya da shi, in Allah ya so lokaci guda zai iya dakatar da su. Ɗaya kenan. Abu na biyu, idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya so zai iya ainihin haɗa su da irin waɗannan matsalolin. Duk sanda suka so su kai wa wani hari, kafin ma su kai harin, Ubangiji yana iya ƙaddara musu irin wannan hatsari. A duk lokacin da suka yi niyyar kai hari, Allah yana iya musu haka. To kaga ƙarshe dole za su fasa, za su dakatar da abin da suke yi. To amma dai Allah ne ya so, ina nufin ba yake ya zaɓi hakan a matsayin abin da ya yarda da shi ba, amma dai ya so hakan bisa ƙaddara, ma'ana don ya jarrabi bayinsa Su a jarrabe su, waɗanda suke kaiwa hari su ma a jarrabe su. Darasi ga musulmai: duk yanda muka kai da jin cewa wani ya isa a duniya, to ba a miƙa al'amari ga Allah. Duk zaluncin wani azzalumi da duk wani mai ƙarfi da yake ji da ƙarfi, Allah yana iya yaƙarsa ta inda ba a zato. Da haka mu daina kallon sababi na faɗuwar wasu azzalumai da suka mamaye duniya, muke kallon shi a matsayin shine a je a yaƙe su kaɗai ba. Idan Allah ya so, yana iya aikawa da annoba, in ya so yana iya sabbaba musu asarori waɗanda za su taɓa tattalin arzikinsu, idan ya so yana iya haɗa su faɗa da junansu, su yaƙi junansu. Da haka masu cewa kamar irin duk abin da waɗannan mutane suke sai sun yi nasara, faɗuwar wannan jirgin ya isa ya tabbatar mana da cewa ba komai suke yi suke nasara ba. Kuma duk abin da yake faruwa jarabawa ce. Idan lokacin ƙarshen ta ya zo, a cikin ƙanƙanin lokaci, idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya so, zai iya ainihin dakatar da su, ya ƙwace nasara daga hannunsu. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.